Kana da mace ɗaya ka ƙara biyu, in biyu ce da kai in ka ƙara uku, kai ta haifo wa duniya mutane, ka ta watso su.
An zo an buga ma lockdown, an zauna a gidan ko ba a zauna ba, to dan me za a ce kuma wannan an hana aga ana yi din? To ba da gaske ake ba.
Me kake?
Abinci muke ci.
Shekarar ka nawa?
8.5.
Suna ta ƙoƙarin cewa makaranta ta su ce su gwamna ya saiwa wanda ba zai iya biya ba cire 'ya'yansa.
A daina yau ɗin za ku ji asibitin Dawanau ya ce Abdul Kabara ba shi da matsalar ƙwaƙwalwa.
Sirri ne wanda haramun ne a bayyana shi.
Kaɗan kenan daga cikin batutuwan da za su zo muku a shirin na wannan rana, ku dakace mu.
Albishirinku mutanen garin Rano da kewaye. Jammaji Academy ta buɗe reshe a garin Rano domin ci gaban matasa maza da mata, 'yan kasuwa, ɗalibai da ma'aikata. Za a ringa gabatar da darussa a ranakun Asabar da Lahadi. Akwai ƙarami da babban aji. Kuma sai an yi wa mutum wasu tambayoyi kafin a san ajin da ya dace da shi. Duk wanda ya kammala za a ba shi certificate in English Proficiency. Masu sha'awar shiga su garzaya ofishin Jammaje English Class da ke kusa da masallacin Juma'a na gidan Sarkin Rano, tsallaken titi daga Arewa. Domin neman ƙarin bayani sai a kira 080 67 11 93 91, 080 67 11 93 91.
Madalla. Masauraro barkanmu da arzikin sake gamo da ku ta wannan shiri mai suna
Baba Suda, Sarkin Labari.
Ni dai sunana Aliyu Wali, da zan ja ragamar shirin a wannan rana. To mu fara kunno shirin da karanto wasu daga cikin rayuwar da kuka turo mana game da jigon rahotannin shirin nan amma na ranar Laraba, wanda ya kalli batun yadda wani hargitsi ya nemi ya kaure a cikin baburin arere sau tsakanin wani gansa meman ƙato da wata mata da ya dinga ƙunatatta, ita kuma ta dinga kai masa kutufo da zakatta, wanda a yau zai fito ta bakin Al'amin mai kuɗi.
Za mu fara karanto saƙonnin naku da na Yahaya mai caji wanda ya ce wannan baiwar Allah ta yi daidai, shi kuma Bashir Tofa cewa ya yi masu hali irin wannan da fatan sun ji kuma za su gyara. Ka ji mace mai kamar maza, sako daga na Babu Ƙofar Kudu Bebeji. Gaskiya jarumar mata kin burge ni, sako daga Alkasim Dukku. Tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa zai doka, sako daga Awwal mai shayi Ikara jihar Kaduna. Matashiya kin yi daidai, kai kuma Allah ya shirye ka, sako daga Abba Lola mai Kano. Jaruma mai kutufo kin yi daidai, sako daga Abba Sha'aibu. Wannan matashiya abin da ta yi shi ya dace, sako daga Ɗahir Dalhatu. Haka shi ya dace da shi, gaba zai kiyaye, sako daga Alkasim Sauna Jambulo. Abba Soja cewa yayi Allah ya shirye ka, wannan budurwa Allah ya yi miki albarka, sako daga Anti Dubu. Wali gare ka.
An gaida Al'amin ɗan gidan masu kuɗi, da haka ne kuma za mu leƙa ɗakin labarai na sada ku da Aisha Shehu Kabara domin ta karanto muku shi amma taƙaice, tunda dai haka al'adar shirin ta sunnanta.
Mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya buƙaci shugabannin jami'o'i da su riƙa taimakawa ƙananan makarantu da kayan more rayuwa. Sarkin ya bayyana haka ne a yayin ziyarar da shugaban wata makaranta mai zaman kanta da ke garin Majiya a jihar Jigawa ya kawo masa ziyara a fadarsa. Tarin wasu maza da mata sun zargi wani kamfani da yi musu 419. Mutanen dai sun ce jami'an kamfanin sun riƙa bin su har inda suke suna yi musu roman baka cewar in sun siyi fom suka kuma ba da kafin alƙalami ‘yan kuɗi ƙalilan za a ba su rancen ruwan kuɗi maƙudai ko kuma babura da firinjai. Hukumar kula da ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akwai yiwuwar yara miliyan 1 su ƙauracewa makarantu saboda barazanar tsaro a ƙasar nan. Wannan na cikin wani rahoto ne da UNICEF ta wallafa a satin da muke ciki. Daga sashin labarai, Aisha Shehu Kabara.
An gaida Kabaransi. A yau jigon rahotannin namu zai yi duba ne akan yadda al'amarin roƙe-roƙe da maula a titunan jihar Kano ke shafar rayuwar maza da mata, musamman ma ƙananan yara da ya kamata a ce ala kulla halin suna ƙarƙashin kulawar iyayensu da ma magabatansu, sai dai kuma kash hakan baya samuwa. Mai sauraro, idan za ka iya tunawa, gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a can baya ya ambata cewa
A ɓangaren ilimi, ina shaida maku ilimin primary school da ilimin sakan ya zama kyauta kuma ya zama dole a jihar Kano.
Sai dai duk da wannan batu na gwamnan da ke cewa ilimi kyauta ne kuma dole, sai gashi yanzu kuma ana samun yara da yin ɗabi'ar gudun makaranta, domin kuwa kowane titi kama daga kundinsa da maɗarsa sai ka ga ‘yan gudun makaranta cike fal, wala dai suna siyar da kayayyaki dangin alawoyi, dosta, saka kumfa a gilashin motoci da nufin wankewa, ba a da haka gefe guda kuma da roƙon masu ababen hawa su ba su kuɗaɗe, a daidai lokacin da ya ci a ce su yaran suna makaranta kuma a cikin aji suna ɗaukar darasi. Wai shin mahukunta na lura da irin waɗannan yara?
Menene sunanka?
Umar.
Me kake a danja?
Bara.
In kuka samu kuɗin baran me kuke da shi?
Abinci muke ci.
Ba kwa zuwa makaranta?
Eh.
Shekarar ka nawa?
8:30.
8:30? Wato zaka ce ba ka zuwa makaranta kwata-kwata?
Eh.
Kenan, na gode.
To idan aka yi la'akari da raunin da ke tattare da ƙananan yara, ba ƙaramin ƙalubale suke fuskanta a yanayin da suka shiga wannan hali ba, saboda bara gurbin mutane da ke amfani da wannan dama su ja hankulansu tare da lalata su. A dalilin hakan ne ake ci gaba da wayarwa, faɗakarwa, tare da yin kira ga hukumomi, gwamnatoci, masu hannu da shuni su shiga wannan lamari domin neman mafita a kai, musamman ma a nan jihar Kano, inda lamarin ya fi muni. Ga zantawar jakadiyar Suda Maryam Yakub Muhammad da wata yarinya.
Me kike a danja?
Bara.
In kika yi barar kika samu kuɗin me kuke da?
Abinci.
Kina zuwa makaranta? Me yasa?
Haka kawai.
Manyanmu yanzu kuna kallo, Kano na neman rushewa, ana kallon mu kamar bayi saboda ba kwa dubawa, komai na ƙasƙanci a ƙasa, yanzu da mu ake aunawa, kenan wata rana duniya za ta iya shaidawa a ɓangaren talauci za mu zama gaba? Ga mu da manyan masu kuɗi da attajirai, ga mu da manyan sarakuna da malamai, to ai shi kenan. Kafin mu je ga masana, bara mu fara da wasu masu abin faɗa, waɗanda a kulli yaumin aikinmu shi ne mu taya su su faɗa.
Wai an ce wayan talauci ya ma yawa, in kana da mace ɗaya ka ƙara biyu, in biyu ce da kai in ka ƙara uku, kai ta haifo wa duniya mutane, kai ta watso su. Maganar gaskiya sai an duba, sai an auna. So haka su ma gwamnati kuma ko ba ta so gwamnati sai ta tashi ta taimaki al'ummar nan tata, domin da babu al'ummar to da babu gwamnatin. Idan babu mu ba gwamnati, sai sun tashi sun yi wannan da gaske.
Shi ma wani a nasa ɓangaren cewa yayi.
Gwamnati idan da gaske take za ta iya maganin abin nan. Misali, tana da ranar da ake sanitation din Asabar din ƙarshen wata, tana hana mutane motsi, kana gani kuma kaga titin ba mutanen. Wannan gwamnati da gaske take. Gwamnati ta yi vanin a caɓa, kowa ya sani, shaida ne, ana yi ko ba a yi, an daina yi. An zo an buga ma lockdown, an zauna a gidan ko ba a zauna ba, ba wanda ya isa ya fito, saboda mai gwamnati da gaske take yi, kar a fito din ba za a fito ba. To dan me za a ce kuma wannan an hana aga ana yi din? To ba da gaske ake ba. Idan da gaske ake yi za a hana.
Sai wani ya ce shi ma yana da abun faɗar.
A zahirin gaskiya wannan laifi totally ma na gwamnati ne. Bari an gaya ma wani abu guda ɗaya ma. Ana da matasa wanda suke buƙatar aikin yi. Yanzu ko matasa ka samu mutum 200 ka ɗiba a jihar Kano, sai ka samu musu mota kamar bus bus guda 10. Ba su allowance ko 10,000 ne a wata. Ce ku aikin ku shine inda danja take. Duk inda kuka ga yaro yana yawon sai da face mask ko dasta ko tallan fiyota ko bara, ku kamo mana shi. Ba fa a kama shi a kulle ba, a'a, sai ku samar da wani guri wanda za ku rinka packaging din yaran, ku nemo iyayensu. Me matsalar wa'annan yaran? Idan iyayen ne suke da matsala, a magance matsalar iyayen su ma za su magance matsalar iyayensu. Gwamnati ta samu musu da makaranta, tunda da makarantun ai.
To ku saurari wannan baiti daga bakin Aminu Ladan, wanda aka fi sani da Ala.
Yaushe ne za a daina dukan talaka a hana shi kuka? Yaushe ne za a sanya doka sama da ƙasa a buduka da saraku da ma'azurta da mutanen garinmu kowa? Mu kiyaye barata yara dan da su ne ake fakewa, in ba su ilimi ba yara babu mai kwanciya a inuwa. Yaushe ne wai yaushe ne wai yaushe ne ranar nufina? Yaushe ne ranar tsayawa ta hawayen da ke gudana?
Lokaci dai.
Dr. Idris Salisu Rogo, masanin halayyar ɗan Adam ne da ke tsangayar ilimi da sanin halayyar ɗan Adam ɗin da ke Jami'ar Bayero a nan Kano. Mun fara da yi masa tambayar, ko waɗanne irin illoli ne ke tattare da yara ‘'yan gudun makaranta?
Yana ƙara wa gwamnati kashe kuɗi. Yayin da yaro ya gudu a makaranta ya je ya jefa kanshi cikin wata matsala, za ga gwamnati dole ta ebi jami'an tsaron sanda ta gina sababbin police station. Wannan matsaloli da muke fama da shi na kwacen waya da sauransu, yawanci in ka bibiya za ka ga research ya nuna cewa lallai yawancinsu wayanda aka tura su makaranta ne suka gudu. Idan ba haka ba muka zuba ido muka ƙyale, to fa ka tuna kana da 'ya'ya. Idan ka haifi 'ya'ya, wasu wayannan yaran da kake kulawa da su suka je suka ribaci 'ya'yanka suka jefa su cikin muguwa hanya ko wani abu, kai ma kaga akwai na kasu.
To, Dokta, ina mafita ga wannan al'amari?
Kowa ya ji cewa dan makocinsa ɗansa ne, kuma duk abin da ya shafi 'ya'yan makota ya shafe shi. A tana fa an yi doka aka ce wa ilimi kyauta ne kuma dole. To yaya za mu dinga fita a gefen titi muna ganin yara akan titina ba sa zuwa makaranta kuma an ce dole? To da muna son gwamnati ta tilasta a tabbatar da cewa wayannan yara suna zuwa makaranta kamar yadda doka ta tanada.
Dokta Salisu Rogo, masanin halayyar ɗan Adam da ke Jami'ar Bayero a nan Kano kenan.
Komai duka mun bari ga Allah, don mun san za ya kau da illa. Mun kama salati da sallah, kawo sauƙi gare mu Allah. Dukan zuciya ta yi rauni, idanu na zubar da kwalla.
Wannan dai batu so mun taɓi kenan, wai sa ya turo ƙahonsa ɗaki kan ‘yan gudun makaranta da suke roƙe-roƙe a titina. Gare ku masu sauraro, menene ra'ayinku dangane da wannan ɗabi'ar? Ta yaya kuma kuke ganin za a magance haɗi da tallafa wa yaran nan ‘yan gudun makaranta da suke bugewa a tituna? Ga lambar waya 08091144995, sai mun ji daga gare ku. Kuma tun da mun dawo, sai mu nufi ƙaramar hukumar Gwale, miya da zango unguwar Kadawa, domin ku je da al'ummar unguwar suke kokawa ka shirɓan, bisa yadda suka yi zargin wasu shafaffu da mai da riga da sitati, suka yi tsalle suka dire, wai makarantar da gwamnan Kano na yanzu ya siya musu lokacin yana mataimakin gwamna a baya, domin a dinga karantar da yara, suka ce wai mallakinsu ce. Don haka al'ummar yankin suka ce ba zai taɓa yiwuwa ba, ko da a gidan mahaukata buhun gishiri ya fi ƙarfin a kwaɗa shi. Ga dai jakadan Suda, Hassan Mamuda Ya'u da ƙarashin labarin.
To Wali, a daidai lokacin da jigonmu na yau yake haƙilan cewa a raba yara 'yan gudun makaranta daga titina, sai gashi kuma su masu riga da statin shafaffu da man sun nemi cinye makarantar Tunisiya unguwar, wanda ake zargin cewar suna daga cikin masu gurguntar da ilimin baki ɗaya. Domin kuwa al'ummar unguwar ta Wambai Kadawa sun ce yanzu haka ilimin yaransu yana neman gurguncewa kamar yadda suka bayyana mana.
Su waɗanda aka sai abin a hannunsu magadan suna ta ƙoƙarin cewa su ba wanda ya isa wanda ba zai iya biya ba cire 'ya'yansa makaranta ta su ce su gwamna ya saiwa.
To kuma makaranta an turo har da headmaster, duk makarantar da aka turo ana ciyarwa, an turo malamai, ai ba yadda za a ce makaranta ta wani mutum ce, amma suna korar 'ya'yan mutane. Mun je wajen ES Alhaji Aminu, ya tabbatar mana da makaranta ta gwamnati ce, ya yi mana alƙawarin ranar Litinin ɗin nan yau kenan insha Allah zai zo ya tabbatar da makaranta ga mutanen unguwa su ci gaba da amfanin makaranta. Ba a yadda a karɓi ko sisi ba banda kuɗin PTA. To amma yau yaran nan sun zo sun buɗe makaranta, suna nan suna karɓar sai an ba su 1,900 nan ko yaro ya koma gida.
To kasancewar al'amarin ya shafi gwamnati ne, hakan ne ta sa muka je ga sakataren ilimi na ƙaramar hukumar Gwale mai suna Aminu Mandawari, sai dai ya bayyana mana cewar tun lokacin da ya zo a shekarar 2018 zuwa yanzu bai samu wani labari ba na cewar makarantar an mallaka wa al'ummar unguwa tun bayan da aka siye ta. Duk da dai mun yi ƙoƙarin mu ɗauki muryarsa, sai dai hakan bata samu ba. To kasancewar kansila mai lura da ayyukan ilimi na ƙaramar hukumar Gwale, Murtala Musa Lisa, yana ofishin a lokacin da muka je, hakan ne ta sa muka ji ta bakinsa wanda ya musanta cewar an mallaka wa al'ummar unguwar makarantar.
Wannan magana da kake mu a office ko ni ko ES na ilimi na Gwale, babu wata takarda da ta zo mana tun kafin zuwan mu a wannan makaranta. Dama akwai headmastoci wanda wannan office din namu yake tura, kuma ya tura wa'annan mutane dai wa'anda su ne proprietors na wannan makaranta, da su ake mu'amala ba tun yanzu ba.
Haka zalika, mun ji ta bakin wakilin mai unguwar Wambai Daura da Kadawa da ke ƙaramar hukumar Gwale.
Sunana Saminu Ali Dauda, wakilin mai unguwar Wambai. An zo an yi ciniki tsakanin mai unguwa da dagaci, an yi a rubuce, ƙaramar hukuma ta siya, ta biya su kuɗin su, kuma rakon na takardu suna hannun ƙaramar hukuma. Amma daga nan ba a bai kowa takarda wata mallaka ko aro ba.
Idan na fahimta, wannan wuri dai kamar yadda mutanen unguwa suka yi korafi cewar gwamnati ta wa al'umma wuri ne na al'umma ba na wasu mutane ba.
Na al'umma ne, al'umma unguwa.
To da yardar Allah za mu ci gaba da bibiyar wannan al'amari domin ganin cewar an samu maslaha a tsakani. Hassan Mamuda Ya'u, Baba Suda.
Yanzu kam lokaci yayi da za mu ziyarci ofishin Aminu Bello don tuntuɓar Moha ko akwai saƙonnin talla da za mu sako mu.
Ana cin taliya daban-daban, yau ga ta ƙwarai ta samu. Taliyar Masters Instant Noodles mai ɗanɗanon kaza ita ce mai dahuwa da wuri kamar da kiftawa, ƙamshi da ɗanɗano mai sa lumshe ido, haɗiya babu gargada, ƙosarwa babu gardama, farashi ba gagara. Taliyar Masters Instant Noodles ita ce farin cikin iyalai yanzu a Najeriya, yara da manya, a gida, a makaranta, har a wajen aiki. Sai sabuwar taliyar Masters Instant Noodles tana samuwa a shaguna, kantuna da kasuwanni kusa da ku. Ga masu son kasuwancin taliyar Masters Instant Noodles, sai a tuntuɓi A&A Global Synergy Nigeria Limited a lamba 1 titin Unity Road, office mai lamba 18, ginin Ɗan Masani Plaza, Kano. Lambar waya 07086988888 da 08176022085. Taliyar Masters Instant Noodles ita ce Master.
Taliyar Masters Instant Noodles na zuwa a mazubi na gram 70 da kuma gram 120.
Sabon shirin samun rancen kuɗi na Narsal Agnes ƙarƙashin bankin CBN an bullo da shi ne don ƙarfafa masu ƙanana da matsakaitan sana'o'i da bunƙasa harkar noma da masu shirin fara sana'o'i. Kamar yadda shirye-shiryen baya suka yi nasara na ba da bashi da tallafi a lokacin barkewar annobar COVID-19. Sabon shirin samun rancen na Narsal ya tanaji samun rance na sama da naira miliyan 3 ba tare da ba da kadara ba, wadda za a biya a tsawon shekaru 7. Shiga cikin shirin ba da horon na kwanaki 5 tare da kamfanin Rip African Initiatives don samun sanin gudanar da sana'o'i 10, za a biya naira 10,000 kacal don samun horon kan sanin dabarun noman zamani ƙarƙashin shirinmu na Koma Noma, wato Back to Agro. Za a iya samun horo ta kai tsaye a ofishinmu mai lamba 40 Dan Marke, kusa da Stanbic IBTC Bank, daura da NNPC Depot da ke Hotoro, Kano.
Ko a kira lambobin waya kamar haka: 09126951415 ko 08083321573. Ƙudirin Reef African Initiative ne na samar maka ci gaba a harkokin kasuwancinka.
Jinin Buhari ya ce mu yi gangami. Mu gagara uban abu zama daren.
Tabbas, ina ga mayan gurguzun ayarin matan jam'iyyar APC masu fatan makomar jihar Kano ta cigaba da kasancewa ya kutun ƙasaitacciyar jiha abin alfahari. Tubalin gidan makomar mata a Kano yana daga samun shugaba ta gari. A don haka
A madadin masoya gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da iyalansa da ke ƙananan hukumomin Ungogo da Minjibir
ke kira ga Hajiya Fatima Abdullahi Dala na ta daure ta amsa kira na fitowa takarar shugabancin matan jam'iyyar APC Kano, wanda samun shugaba kacokan ya dogara ne da samun shugabar mata ta gari da za ta gara layin samun gangariyar jagora abin alfahari ga 'yan ƙasa da jihar Kano baki ɗaya. Don haka irin wannan lokaci na baje haja, Hajiya Fatima Abdullahi Dala ita ya kamata mu sanya a gaba a matsayin shugabar matan jam'iyyar APC Kano. Hakika kasancewar Hajiya Fatima Abdullahi Dala a matsayin shugabar mata wata sahihiyar hanya ce na wanjewar shugabanci na gari. Tsaiko tsaf laliban neman shugabar mata a jihar Kano ta ƙare. Zaɓar Hajiya Fatima Abdullahi Dala shine zaɓin da babu zazzaɓi ko zafi a cikinsa. Wannan saƙo ne.
A madadin masoya gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da iyalansa da ke ƙananan hukumomin Ungogo da Minjibir.
Marabanmu. A nan kuma asibitin masu fama da matsalar ƙwaƙwalwa na Dawanau da kuma na Murtala sun ce Abdul Kabara ba shi da matsalar ƙwaƙwalwa da kuma ta kunne.
A ci gaba da zaman sauraron ƙara Abdulbar ɗin, dukkan lauyoyinsa ba su halarci zaman kotun ba a Alhamis ɗin nan. Jakadan Suda na kotu Yusuf Nadabo Ismail da ya halarci zaman kotun ya ce, lauyan Abdul Haruna Magashi ya janye daga wakiltar Abdul ɗin. Turkash. Ya kuma ce sauran lauyoyin su ma sun janye daga kare shi, shi yasa dukkaninsu ba su halarci zaman kotun ba. A bayanin sakamakon gwajin asibitocin da aka gabatar wa kotun, asibitin da Wanau na masu matsalar ƙwaƙwalwa ya ce, an taɓa kwantar da Abdul a asibitin na tsawon kwanaki 4 a baya, lokacin da ya taɓa yin rikici da ‘'yan uwansa, amma ba a taɓa yi masa gwaji ba, kuma ba a taɓa ba shi magani ba, in ji mai karanto bayanai a gaban kotu. Daga nan ne kuma sai barista Haruna Magashin, lauyan Abdulbar ɗin ya miƙa wata takarda wadda ke cewar sun fita daga cikin shari'ar.
Mun yi wannan tattaunawa ranar Talata 14 ga watan Septamba, kuma daga wannan tattaunawar da mu da wanda ake ƙara ɗin muka samu matsaya cewa janyewar mu shine maslaha akan wannan shari'a. Abin da ya faru tsakanin lauya da wanda ya tsayawa, ko da bayan ya daina tsaya masa ne, sirri ne wanda haramun ne a bayyana shi. Mun samu matsaya tsakanin mu da wanda muke wakilta a baya, Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara, cewa janyewan mu shine maslaha, don haka muka janye.
Kotun kuma ta amince da roƙon lauyoyin. Daga nan mai shari'a sai ya tambayi Abdulbar Kabara ko yana da sha'awar sake ɗaukar wasu lauyoyin, inda ya bayyana cewar yana da buƙatar hakan. Amma kotun ta jinkirta masa zuwa kwanaki 14 domin shi da ake tuhuma ya ɗauki wasu lauyoyin da za su kare shi. Jakadan namu na Dabo ya samu zarafin zantawa da lauyan gwamnati, Farfesa Mamman Lawan Yusufari.
To yau an zo an halarta domin a samu rahoto daga asibitoci guda biyu wanda kotu ta tura a yi wannan binciken. An kuma samu wannan rahotanni guda biyu, duka rahotannin nan guda biyu an karanta su a gaban kotu a turanci kuma an fassara su bisa umarnin kotu. An tabbatar da cewa yana ji kalau kamar yadda kowa yake ji. Haka nan kuma rahoto na biyu ya nuna yana da cikakken hankali, bai da taɓin ƙwaƙwalwa.
Sai dai kuma kotun ta ɗage zamanta zuwa 30 ga watan da muke ciki. Rayuwa da mutanen kirki na ƙwarai abin alheri ne, ko ba komai ba za su bari kamanta Allah ba, balle kamanta da koyarwa addininka. Don haka, mu kasance masu kirki a koyaushe, sai Allah ya haɗa mu da masu kirki domin samun ribatuwa da alkhairi. Ya Allah ka shiryar da mu izuwa mutanen kirki. Yanzu kuwa ga jakadan namu, Mu'azu Musa Ibrahim, ta cikin fannin namu na
A yau fannin namu na Tabdijan ya kalli batun sallah ne wanda dukkan musulmi yake yin ta so biyar a rana kamar yadda addinin musulunci ya umurce mu mu yi. Sai dai a wasu lokutan a yayin gudanar da sallar akan samu ɗan mishkiloli na yin ƙari ko ragi wanda hakan yake nuna ƙabali ce ko ba'adi ta kama mai yin sallar. To ko za a bambance mana tsakanin ƙabalin ko ba'adin? Ga wasu daga cikin masallata.
Ba zan iya baka wannan ansai ba.
Kawai ni fa da ɗaya na ɗauka kawai.
To amma yanzu idan kai ƙari a sallah ko kuma kai ragi, me kake?
Kawai ni in na ga na yi ƙari a sallah ko na yi ragi ina kwankwanto, kawai tashi nake in sake wata.
Kabli da ba a da bambanci idan aka yi kamar raka'a biyu, to wannan ake nufi shine kabli. Ba'adu kuma game da zaman tashiya ce.
Ni wannan amsa ai ba zan iya ba da ita.
Eh to ai ya danganta da yanda kowa yake gyara sallarsa.
Kamar wanda zai yi tafiya, idan tafiyar mai nisa ce zai iya yin tsayawa ya sallar kabari, azahar zai iya mata raka'a biyu, la'asar ma zai iya mata raka'a biyu.
To duba da wasu daga cikin masallatan suna yin zaman kare ne a karofi, babu rini ba matsa, ya sa muka tafi wajen malamai magada annabawa, ko yaya bambanci tsakanin ƙabali da ba'adi?
Sunana Musa Muhammad Dan Kwano, limamin masallacin Ar-Rashad da ke unguwar Rijiyar Zaki a cikin garin Kano. Idan aka ce sujada qabli, ita ce sujadar da ake yi kafin sallama, wato bayan an kammala tahiya ta ƙarshe, gabanin a yi sallama sai a zo da sujjadu guda biyu idan mutum ya kasance ya yi ragi a cikin sallarsa. Ita kuma sujada ba'adi, sujadar da ake yin ta to bayan mutum ya yi tahiyar ƙarshe ya yi sallama, ita kuma ana yin ta ne idan mutum ya ƙara wani abu a cikin sallarsa, to sai ya sujjadu guda biyu bayan ya yi sallama. Wannan a taƙaice shine bayani akan abin da ya shafi.
Bambancin da ke tsakanin sujada qabali da sujada ba'adi.
To shi dai sanin yadda zaka tafiyar da ibadarka wajibi ne ga dukkan musulmi. Sai wani makon idan Allah ya kai mu, za ku sake jin mu a wani fannin namu na Mu'az Musa Ibrahim, Baba Suda.
An gaida jakadan Tabdijan.
Baba Suda, sarkin labari.
Kunamar agogon shirin ta riga ta ƙalla, hakan ya zai mana tilas mu sanya ɗisan aya a daidai wannan lokaci. Nasir Khalid Abubakar har ma da tallafin Hassan Mamuda ya une su ƙuƙƙulla sautin shirin na wannan rana. Tare da Khadija Musa Abdullahi, Aisha Musa Muhammad, Asiya Sunusu Mustapha da kuma Sa'adatu Ashir Adam. Muzammil Ibrahim ɗan mutanen ya kasai shi ke sanya idanu a cikin shirin. Ni dai sunana Aliyu ɗan mutanen gidan wani, nake cewa na yi nan.